Sabuwar gwamnatin jihar Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ta amince da naɗin wasu muƙamai domin ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi da kuma taimakon jihar da raya ta da kuma yadda za a hidimta wa al'umma a matakin jihar. Gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ita ce ta amince da naɗin muƙamai daban-daban a matakin jihar har guda biyar, sannan kuma gwamnatin ta sanar da ranar da za ta rantsar da waɗannan muƙamai da ta fara naɗi tun a farkon gwamnatin ta. Gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda tun ranar da aka rantsar da gwamnatin bata huta ba, take ta zirga-zirga da ziyarce-ziyarce na ayyuka domin ganin yadda aka gudanar da ayyuka da kuma mulki a gwamnatin baya ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da kuma inda aka yi daidai da kuma inda ba a yi daidai ba. A cikin hakan ne gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ta yi sabbin naɗe-naɗe domin gudanar da aikin yau da kullum, wanda dole sai da waɗannan naɗe-naɗe gwamnati take samu ta ciyar da kanta gaba da kuma 'yan ƙasa. Gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ta amince da sabbin naɗe-naɗen ne bisa wasu ƙa'ida da kuma yarjejeniyar gudanar da aiki cikin lumana, inda ta amince da naɗin Injiniya Ahmad Garba Bichi a matsayin manajan darakta na hukumar ruwa ta jihar Kano. Sannan kuma gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ta sake amincewa da naɗin Dr. Rahila Muktar babbar sakatariya a hukumar kula da kiwon lafiya ta jihar Kano. Sai kuma gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ta amince da naɗin Hassan Baba Ɗan Baffa a matsayin manajan darakta na hukumar kula da titunan jihar Kano. Sai kuma gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ta sake amincewa da naɗin ARC Ibrahim Yakubu manajan darakta a hukumar tsare-tsare da ci gaban birane ta jihar Kano. Sai kuma gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ta sake amincewa da naɗin Abdulkadir Abdulsalam a matsayin akanta janar na faɗin jihar. Wannan su ne sabbin naɗe-naɗen da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi a matsayinsa na sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Wannan sanarwa ta zo ne a daidai lokacin da gwamnan yake ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi tun bayan karɓar rantsuwa a matsayinsa na zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, da kuma ya alƙawarta wa al'ummar jihar Kano yi musu aiki tuƙuru da gaskiya. Don haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yake tsayawa ya natsu domin zaƙulo hazaƙaƙƙun mutane masu jajircewa akan al'amuran al'umma. Don haka ne ma mutane ba a yi mamakin ganin Injiniya Ahmad Garba Bichi a cikin tsare-tsaren gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ba, domin kuwa idan ba a manta ba, a shekara ta 2007 Injiniya Ahmad Garba Bichi shine wanda ya yi takarar gwamna a jihar Kano, wanda kuma bai samu nasara ba, Malam Ibrahim Shekarau ya kada shi. Sannan Injiniya Ahmad Garba Bichi ya zama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi a shekara ta 2011 har zuwa shekara ta 2015 har zuwa shekara ta 2019. Sannan kuma Injiniya Ahmad Garba Bichin ya tsaya takarar sanata a Kano ta Arewa tun bayan da a shekara ta 2019, kuma Allah ya bashi nasara ba. Tun bayan nan dai a shekara ta 2023 Ahmad Garba Bichin dai bai samu ya tsaya takara ba, inda ya ci gaba da hidimtawa mai gidansa wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tare da tafiyar Kwankwasiya da tsarin jam'iyyar NNPP har aka kai ga nasara. Don haka ana zaton cewa wannan hukuma da aka bawa Ahmed Garba Bichin lallai ta dace da shi, domin kuwa ya daɗe yana gwagwarmaya tare da hidimtawa al'ummar jihar Kano tunda lokacin da yana tare da mai gidansa kusan su ne masu bada shawara. Don haka sauran jigajigan da aka naɗa a matsayin wanda za su taimaka wa gwamnan a harkokin gudanarwa har zuwa akanta janar, ana musu fatan alkhairi tare da fatan sauke nauyin da gwamnan jihar Kano ya ɗora musu na al'umma. Sannan kuma gwamnan jihar Kano ya gargaɗe su lallai lallai su tsaya da su yi aiki tuƙuru domin ganin sun ciyar da Kano gaba, domin kuwa an tafi an bar Kano cikin wani hali tare da basussuka da aka bar jihar da shi. Don haka gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce zai ci gaba da zaƙulo ayyukan alkhairin da mutane suke kokawa da su domin magancewa. Don haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin gwamnan jihar Kano ya buƙaci al'ummar jihar Kano da su taya shi da addu'a, domin al'amuran mulki al'amura ne masu wahala. Ana ci gaba da cece-kuce a kan lamarin Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya gudanar da bayan ya ce.
Bayan ya gudanar da taro jiya a Coronation Hall, inda ya yi umarni lalle lalle a canja wa Coronation Hall ɗin, babban ɗakin taro na gidan gwamnati, fasali, a mai da shi jiha, sannan kuma a dawo da hotunan mai gidanta, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano kuma babban na hannun dama a cikin yaran tsohon gwamnan Kano, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Don haka al'umma suna ci gaba da yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin fatan alkhairi.